Bismillahirrahmanirrahim. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da kasancewa tare da Alwahadan African TV. A yau muna ɗauke ne da shirin nan na kowace cuta da maganinta, wanda Sheikh Isa Jibrin Ushuba ke jagoranta. Wanda a ciki a wannan shirin na yau ya tattauna da mu ne akan wannan cutar na kidney, wato cutar ƙoda da Hausa. A ciki ya kawo bayanin menene cutan ƙoda, alamomin cutan ƙoda da yadda za mu kauce da kamuwa da wannan cutar. Sannan kuma daga ƙarshe ya mana bayanin menene maganinta. Da fatan kuna jin daɗin shirye-shiryenmu. Kafin nan, kada ku manta ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ina fata za ku kasance da wannan shiri tun daga farko zuwa ƙarshenta. Kafin nan ina cewa malam, bismillah.
Alhamdulillah, mun gode ma Allah kuma muna muku maraba da zuwa wannan channel na Alwahada African TV. Wanda yau kamar yadda muka saba faɗakar da ku akan waɗansu cututtuka da kuma magungunan wannan cututtuka. Yau mun zo da darasi ne akan menene ƙoda, kuma wani irin ciwo yake kama ƙoda, kuma ya za a yi mu magance ciwon ƙoda. Domin rashin sanin alamomin ciwon ƙoda yakan haifar da sai ka ga wani ya je wurin mai gyaran targaɗe ana ta bugun kwankwasonsa, ƙirjinsa da sauran makamantansu. To abin da ake kira ƙoda dai waɗansu sinadarai ne hululai guda biyu haka wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi su, aikinsu shine tace guban da ke cikin abinci da kuma tace guban da ke cikin ruwa. Idan mutum ya ci abinci, in suka tace wannan guban, in suka tace guban da ke cikin ruwa, sai su aika ma marina inda nan ne fitsari ke taruwa, sai ga ka ji fitsari, ka je ka fitsara wannan dattin. Wannan shine amfanin ƙoda. Ita kuma ƙoda tana cikin ainihin kejin hanta ne, kejin haƙarƙari, wannan ɗan lungun nan ciki take. To akwai dalilai da ke kawo ƙodan mutum ya kamu da cuta. Na farko akwai ciwon suga. Idan mutum baya controlling ciwon suga nasa, yakan yi gaggawan kamuwa da ciwon ƙoda. Ko da yake wani lokaci ma za ka ga kansa na nono yakan harbi ƙoda don suna kusa da juna. Na biyu, hawan jini. Idan mutum bai kula da jininsa ya hau ko ya yi ƙasa, yana iya kamuwa da ciwon ƙoda. Na uku, akwai waɗansu bacterias idan suka yi yawa sukan shiga ne ta wajen mafitsara, shi yasa mata sun fi hatsarin kamuwa da ciwon ƙoda, shi ma yakan haifar da ciwon ƙoda. Duk da cewa akwai wanda ake haihuwansu da ciwon ƙoda ko saboda infection, sai ya zama jijiyoyin da ke ƙoda ɗin nan ko sun haɗe da juna ko ba su tace ainihin guban da ke cikin ruwan da kyau yadda ya kamata. To alamomin da mutum zai gane cewa yana da ciwon ƙoda: idan ƙodan guda biyu suke ciwo, zai rinƙa jin da gefen damansa da gefen hagunsa suna ciwo ta wuraren kwankwasonsa. Shi yasa da yawa in ka ji ciwon kwankwaso ya dame ka da yawa, ya kamata a je a yi scanning ne domin a gane ko ƙodanka ne ya taɓu. Na biyu, sai ga kana yawan fitsari, fitsari, fitsari ba wani iya adadi, ko ma fitsarin ya rinƙa wahala wurin fita. Sannan fitsarin zai canza launi ya koma launin duhu-duhu, duka wannan alama ne na ciwon ƙoda. Ko kuma idan ka je ka yi fitsarin, sai ka ji fitsarin yana wani irin wari da ba a so. Daga cikin alamomin ciwon ƙoda, za ka rinƙa jin yawan zazzaɓi, yawan gajiya, yawan ciwon gaɓoɓi. Kamar yadda na faɗa can baya, kana iya ma wani lokaci ka je fitsari, ka yi fitsari da jini, duka wannan alama ne na ciwon ƙoda.
Ka ji ba ka sha'awan abinci, yawan amai, yawan tashin zuciya. Waɗannan su ne alamomi na ciwon ƙoda. To yaya za mu yi mu kiyaye kanmu daga kamuwa daga wannan ciwon ƙodan? Don ƙoda yana da muhimmanci a jikin ɗan adam. Yanda za a yi mu kiyaye daga kamuwa daga ciwon ƙoda, ana buƙatar mutum ya yawaita shan ruwa. Shi yasa akwai likitocin da suke gani in za ka kwanta bacci ka sha ruwa, in ka tashi daga bacci ka sha ruwa, kada ruwan ya yi kuma mugun sanyin da zai cutar, ka sha ruwa ba ka sha ruwa. To in mutum zai rinƙa shan ruwa daga lita 2 har zuwa lita 3 a kowane yini, ana ganin wannan ruwan zai rinƙa wanke masa ƙoda kuma ƙodansa zai yi lafiya. Abu na biyu yadda za a yi ka kiyaye kanka daga kamuwa daga ciwon ƙoda shine cin kayan marmari da abincin da ke gina jiki yake ƙara jini. Abu na uku da za ka kiyaye ƙodanka daga kamuwa da ciwo, nisantan abincin da yake da gishiri da yawa. Sannan abu na huɗu shine yawan shan magunguna barkatai, ko ƙwayoyi ne ko na gargajiya ne masu ɗaci, su ma duka waɗannan suna iya haddasa ma ƙodanka matsala, tunda ana ta cusa mai guba yana ta aiki ba hutawa. Sannan abu na biyar shine a rinƙa samun bacci, isassun bacci. Idan kana samun isasshen hutawa, shi ma akan samu sauƙi daga ciwon ƙoda. To idan mutum ya riga ya kamu da wannan ciwon ƙodan, yaya zai yi? Akwai magunguna da ake buƙata in dai bai kai ga lalacewa ba, domin in ya lalace sai dai a dasa wani. Amma kafin ya lalace, in aka nemi waɗannan magani insha Allah za a samu sauƙi. Daga cikin magungunan da za a nema, ana iya amfani da albasa. Albasa wannan sai a dafa shi a yi kamar shayi ana shan shi da ɗan ɗumi-ɗumi, yana taimakawa sosai wurin ƙoda. Abun nan sannan ana amfani da ma'ul kal da zuma, shi ma in ana shan shi yana taimakawa wurin ciwon ƙoda. Kamar shi ma'ul kal ɗin aka haɗa shi da zuma, sai a rinƙa ɗiban cibi ɗaya da safe, cibi ɗaya da rana, cibi ɗaya da yamma a sha. Ana tafasa albabnaj, shi ma in aka tafasa albabnaj ɗin a rinƙa sha. In ba za a sha albabnaj ba, ana iya yin amfani da wato a kwaɓa shi da zuma a rinƙa sha, shi ma zai taimaka sosai daga wurin warkar da wanda ya riga ya kamu da ciwon ƙoda. Sannan ana dafa hulba, garin 'ya'yan hulba, shi ma garin 'ya'yan hulba yana taimakawa sosai. Amma hanyar da ya fi dacewa dai a lokacin da kake jin alamomin da muka faɗa, kamar yawan amai, ba sha'awan abinci, kana fitsari mai wari, kana jin kwankwason ka yana ciwo, sai ka je ka nemi likita domin a gane shin yaya ƙodanka ɗaya ke ciwo ko duka biyu, ya ina ciwon ya kai, ya kai ne sai an cire an dasa wani ko a'a za a iya baka magani. Likita ne zai baka magani, musamman ma in ka zo wannan cibiya na Alwahada Saidaliya, insha Allah za ka samu cikakken ƙarin bayani da kuma maganin da ya dace. Subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
To jama'a, a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin. Sai a wani sabon bidiyon za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Da fatan kuna jin daɗin dukkanin shirye-shiryenmu. Kada ku manta, in ba ku danna alamar subscribe ba, ku danna mana alamar subscribe domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.